Eh, ka yi bincike, ka nutsu, ka samu mace. Idan ka samu mace, ka samu arziki duniya da lahira. Duk wahalhalu da mata maza suna sha yanzu, suna ƙarya, suna sata, suna handaman dukiyar mutane. In ka bincika, akwai mace a ƙasa. Eh, in ka ga mutum kuma lahiya lau yana tahiya ba matsala, in ka bincika gidan shi lahiya lau ne. Al-Imam Bukhari, sirrin cin nasararsa da kasancewansa shugaban mahardatan hadisin duk duniya, a uwa ce, mace. Wallahi mace ce. An ce baban shi tun yana ɗan ƙarami, yana jariri, mahaifin shi ya rasu. Wasu ma sun ce tun yana cikin ciki mahaifin shi ya rasu. Kuma Bukhari lokacin yana ɗan ƙarami ya makabce, ya rasa ido, ya rasa gani. Mahaifiyarsa take ta addu'a, take ta addu'a. Sai ta yi mafarkin ko mala'ika Jibrila ne ko Annabi Ibrahim ne ya zo ya ce mata, Allah ya maido ma ɗanki ganinsa albarkacin yawan addu'a da kike. Kuma da aka wayi gari aka tashi, Buhari yana gani ras. Kuma mahaifiyar shi ta kama hannun shi, ta zo da shi, ta sa shi hannun malamai, ta ce ga ɗana, ku koya mishi addini, ku koya mishi hadisi da sunna. A wata riwaya ma in ta inganta cewa aka yi, mahaifiyar Bukhari mafarki ta yi, ta ga wani mutum mai fararen kaya, fari tas, amma akwai datti a cikin kayan. Bukhari yana kakkaɓe wannan dattin a cikin wannan kaya. Shi ne ta zo ta ba malamai labari mafarkin da ta gani. Suka ce ɗanki zai kasance jarumi ne daga cikin jarumai da za su tace hadisan manzon Allah. Zai kasance jarumi ne mai ba da kariya ga sunnan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kuma haka aka yi. Bukhari ke cewa na hardace hadisi 100,000 ingantattu, kuma na hardace hadisi 100,000 wanda ba su inganta ba. 100,000 ingantattu, 100,000 wanda ba su inganta ba. To kaga Bukhari kenan, kuma mutum ne mai amana. Ina ji daga cikin bulaguro da yayi ya taɓa gamuwa da wani dattijo a cikin tahiya. Tahiya ta yi tahiya, ya faɗa wa dattijon sirrinsa da dukiyar da yake da shi. Dattijon ashe ba mutumin kirki ba ne, shi ya za mutumin.